Da ina niƙa, sai da ya kasance ma ba na samun niƙa. Kuma ɗanka ma wasa da shi ma matsala ne. Za a nuna miki ai ga matsalan. Gida kuma cikin gidan da kuke ma ana nunawa gar da gar, za ka ji Allah ya raba mu da masu cuta kaza.
Yanayin da nake ciki ni da 'ya'yana mun rame mun lalace. Da ina sai da kayan miya. In na zo ma, in na kasa shi ma ba a zuwa siya. Gidanmu duk wanda suka zo irin abin nan a dinga nuna maka kai da yara, in yaranka suka je ana wasa a yi ta koransu, in makota suka shiga haka za a yi ta koransu.
Ban san abin da Hausa ake kira ba. Na yi contemplating suicide so uku. Ni ɗauki raina so uku. Right from time dama akwai ƙalubale, amma yanzu abin ya ƙaru. Mutane da yawa suna da wannan tunanin cewa in kana da HIV dole ka auri mai shi. Amma muna nuna mutane yanzu mai shi na iya auren mara shi. Amma mutane ba sa so su yadda.
A shekarun baya, babu wani ciwo da al'ummar Najeriya da ma Afirka suka tsana tare da tsoro kamar ciwon ƙanjamau, ko mu ce sida da Turanci kuma HIV. Wanda a lokacin mai ɗauke da wannan cuta yakan ɓoye kai ne daga al'umma, ya kasa ci ya kasa sha, al'umma kuma su tsangwame shi tare da rashin kusantarsa ta kowane ɓangare. Wanda a lokacin har ana tsammanin cewa wannan tsangwamar ce da ake ma masu ɗauke da wannan annoba ita ce ke sanadiyyar kai su lafira. Sai dai sannu-sannu da lokaci ke gudana, yanzu masu ɗauke da wannan cuta sukan fito su bayyana ma duniya huskokinsu kuma su bayyana cewa tabbas su suna ɗauke da wannan cuta, wanda hakan yakan ƙarfafa matuƙa gaya ga sauran al'ummar da kan ɓoye suna ɗauke da wannan cuta, wanda sanadiyyar haka sukan rasa rayukansu ko kuma su liƙa masu waɗannan cututtuka ba tare da sun sani, ko kuma in ce ba tare da waɗanda an ka liƙa ma ɗin sun sani ba. Wanda a cikin wannan rahoto na gidan tele, ko in ce a cikin wannan rahoto na VOA Hausa sun yi hira da waɗannan mata waɗanda suka kwashe shekaru suna fama da ita wannan cuta, har ma suka bayyana irin tsangwamar da suka fuskanta a baya. Sai dai yanzu sannu-sannu abubuwan sun fara zama tarihi. Ga dai cikakkiyar tattaunawa da suka yi da VOA Hausa, a kuma wannan izina ce ga mutane waɗanda ke nuna ma irin waɗannan mutane ƙyara, domin waɗannan mutane idan ma ba ka gan su ga ido ba ko ba su faɗi ba, ba za ka iya bayyana cewa suna ɗauke da ita wannan cuta ba.
Mun leƙa jihar Kaduna a Najeriya, inda muka ji daga wasu mata masu ɗauke da cutar mai karya garkuwar jiki a game da ƙalubalen rayuwa da ita.
Na kai shekara 18. Ya akwai tsangwama ma ba ƙarama ba.
Kamar wace iri?
Saboda ina niƙa, sai da ya kasance ma ba na samun niƙa. Kuma ɗanka ma wasa da shi ma matsala ne. Za a nuna miki ai ga matsalan. Gida kuma cikin gidan da kuke ma ana nunawa gar da gar, za ka ji Allah ya raba mu da masu cuta kaza. Gar da gar ake fitowa a faɗi. Tsangwama sai da ya yi kasance gaskiya ni na ma yi saɓo a lokacin.
Lokacin da na san ina ɗauke da wannan cuta na kai shekara 15. Gaskiya da farko dai na shiga wani yanayi saboda mai gidana ya rasu ya banni da yara guda uku. To yara guda biyu suna da shi, suna shan magani. Wani lokacin sai mu tashi abin da za mu ci babu. Hakanan dai in shiga nan in fita nan, ina neman ma aiki ban samu ba saboda yanayin da nake ciki ni da 'ya'yana mun rame mun lalace. Da ina sai da kayan miya. In na zo ma in na kasa shi ma ba a zuwa siya. Gidanmu duk wanda suka zo irin abin nan a dinga nuna maka kai da yara, in yaranka suka je ana wasa a yi ta koransu, in makota suka shiga haka za a yi ta koransu. Mun fuskanci ƙalubale kala-kala gaskiya.
Na farko na samu tsangwaman daga iyali, 'yan uwa. Hatta mijin da na aura ya samu cutar ma gudu ya yi. To sai ya kasance ko a 'yan uwa na abokan addini na ma sun tsangwame ni.
In fact, ni na tuna sosai sai da na koma ina bara a gindin masallaci, saboda a gidan haya an kore ni, yara na an kore su daga makaranta, ba ni da inda zan tsuguna. A masallacin Sultan Bello ɗin nan na mata, a bayan nake zama, ni nake bara. Duk wanda ya sani a lokacin nan, shekara wajen 20 da wani abu da suka wuce, a nan nake zama ina bara. Ina gani a wannan tafiya na tsakanin samun sanin HIV status ina da yanzu, ina gani ban san abin da Hausa ake kira ba, na yi contemplating suicide so uku. Ni ɗauki raina so uku. Right from time dama akwai ƙalubale, amma yanzu abin ya ƙaru. Na farko shine maganan abinci. Duk wanda yake da wannan laluran yana shan magani, yana buƙatan abinci. To sai ya kasance yanzu abinci yi tsada, kuma a ce ka sha magungunan nan ba abinci, maimako ka samu sauƙi, za ka kuma faɗa wata fitina. To sai ya zo ya zamanto yawancin matanmu wa'yansu sai su tafasa ruwa haka nan su sha ruwan ɗumi a madadin abinci. Wa'yansu kuma haka nan ba sa shan magani, sai ku dinga tsallake maganin, sai a lokacin da suka samu abinci sannan su sha magani, musamman masu yara masu ɗauke da HIV. To sai a ajiye, in dai ba abinci to ba za a ba yaro magani ba. Kaga wannan kuma yana iya kawo matsala game da shan maganinsu. Kalubale na biyu kuma shine maganan aure. Mutane da yawa suna da wannan tunanin cewa in kana da HIV dole ka auri mai shi. Amma muna nuna mutane yanzu mai shi na iya auren mara shi, amma mutane ba sa so su yadda. Hakan nan kurma sai ka ji ana cewa mazan aure na wuya, balle a ce mace tana da HIV. To yawancinsu ba sa samun yin aure. Nan kuma za mu yi wa gwamnati godiya sosai. Duk inda ka shiga, in dai asibitin gwamnati ne, to magungunan nan fa kyauta ne. Kyauta ne ko ina. Daga shi maganin HIV da muke sha har wanda yake kare ka daga HIV, wato PrEP, su kyauta ne. Ba za ka haɗa da da ba, shekara 24 kenan da na fara shan magani. A lokacin kaga muna siya a 60,000, 50,000, amma yanzu kyauta ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.